Na mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri namu mai albarka mai farin jini, wato Mata da Ramadan. Shirin da muke tattaunawa ko muke bayani akan abubuwa da suka shafi mata, matsalolin da suke samu dangamin watan Ramadan da kuma abubuwa da suke samun matsaloli ko kuma ya shiga musu duhu a cikin wannan wata mai albarka da muke ciki. Sunana Aisha Salisu Muhammad wanda nake gabatar da wannan shiri tare da babbar baƙuwar mu Hajiya Halimatu Sadiya. Malama, muna miki barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya ƙara dawo da mu kuma.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu ci gaba da inda muka tsaya kuma tattauna da muke kuma da wato bayanan da malama take mana. Malama, mun yi wancan satin mun yi magana akan zakka da an fayyace mana komai akan zakka. Yanzu tambayar mu na farko da za mu yi, wato menene falalar goma ƙarshe?
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah Hajiya Aisha, kamar yadda kika yi tambayan falalar goma ƙarshe.
Haka.
Alhamdulillah, da yake kusan muna gab da lokacin, za mu ce muna godiya ga Allah ta'ala.
Da ya nuna mana.
Eh, dama shi watan Ramadan lokaci ne dama ƙayyadajje.
Haka ne.
Ayyaman ma'adudat, kamar yadda Allah yake faɗa. To goman ƙarshe gaskiya kusan lokacin wata yana ban kwana. Don haka falalarsa tana da daman gaske. Yauwa, amma bari mu dubi abin da shari'a ta yi mana nuni akan mahimmanci da kuma falala da alkhairan da ke tattare da goman ƙarshe. A goman ƙarshe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato a lokacin ne aka nuna mana yake ƙara zage damtse wajen yin ibada a cikin goman ƙarshe. Kin ga duk abin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam a matsayin ibada, to umarni ne a gare mu.
Haka ne.
Don haka sai ana nuna mana alkhairan ciki da falalarsa ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yake ƙara wato zage abin nan damtse, zage maɗauri wajen ganin cewa yana ƙara ɗamara wajen ƙara yawaita ibada a cikin wannan goma na ƙarshe, kamar yadda Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ba mu labari a hadisi.
Yin ibada.
Sannan na biyu, a cikin goman ƙarshe ne ake samun daren Lailatul Qadr. Wannan shine ma uwa uba.
Gaskiya.
A cikin goman ƙarshe ake samun daren Lailatul Qadr, wani dare ne guda ɗaya wanda ya zamanto wato shi kaɗai ɗinsa ya fi alkhairi akan watanni guda 1000, kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani. To ba a samun wannan dare dole sai a watan Ramadan. A watan Ramadan ɗin kuma ba a samun shi sai a goman ƙarshe. To don haka kin ga wato babban falalar da ke tattare da goman ƙarshe shine samuwar wannan dare na Lailatul Qadr. Sannan kuma gashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an nuna mana yana ƙara ɗaura ɗamara ta yin ibada a cikin wannan dare wannan goma na ƙarshe. Sannan kuma bugu da ƙari dare ne wanda ya zamanto ba ma shi da yake ƙara ɗaura ɗamarar ibadar ba, hatta iyalan gidansa an ce yakan tada kowa da kowa, har da yara. Har yara yana tada su yawwa idan aka zo goman ƙarshe ɗin nan, domin alkhairan da ke tattare a ciki yana da yawan gaske.
Ƙananu wato.
Amma kamar yadda na faɗa, wato samuwar daren Lailatul Qadr wanda Allah kuma ya siffanta mana waɗansu alkhairai kusan guda huɗu a cikin daren. Tunda dai Allah ta'ala yake faɗa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya ta matla'il fajr. Wannan sura sai ta tabbatar mana da yadda daren Lailatul Qadr yake da kuma siffan da daren yake da shi. Na farko sai Allah ta'ala ya ce mana mun saukar da shi a dare mai daraja.
Haka ne.
Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wanda malaman tafsir sai suka ce ana magana ne akan saukar Alƙur'ani mai girma.
Fi Lailatul Qadr. Haka ne.
An saukar da shi ne a dare na Lailatul Qadr.
Amma adraka ma Lailatul Qadr ake tambayar manzon Allah, sai kuma aka bashi amsa.
Mm. Haka ne.
Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Kin ga abu biyu kenan.
Haka ne.
Shi daren Lailatul Qadr ya fi alkhairi daga waɗansu watanni guda 1000.
Haka ne.
Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku ne ke sauka a wannan dare.
Mm.
Sannan war ruhu a ciki mala'ika Jibril kenan alaihi salam, wanda shi ne kwamandan wato sauran mala'iku.
Mala'iku.
Shi zai yi jagoranci akan sauran mala'ikun da za su cika duniya a wannan dare.
Mm.
Wanda dare ne wanda sukan cika duniya, kuma duk wanda suka same shi yana ibada, yana istighfari, yana neman rahamar Allah, yana neman bukatu a wajen Allah, to haka suke ba da report akan sun same shi.
Mm. Okay.
Kuma sannan dare ne wanda ya zamanto a wannan daren ne suke sakkowa da duk abin da zai faru a shekarar da za ta biyo baya.
Ƙasa. Okay. A wannan daren.
Yawwa, a wannan saukar da za su yi a wannan dare na Lailatul Qadr.
Mm. Mm.
Shi yasa Allah ya tabbatar tanazzul mala'ikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Daga dukkan wani al'amari da zai faru, wato daga yanzu bayan Ramadan ɗin nan shekarar da za ta biyo baya, dan da mun fitar Ramadan sai kuma Shawwal ko sai Zulqa'da sai Zulhijja, shekara ta tafi.
Mm. Haka ne. Mm.
To abin da zai biyo a shekarar da za mu shiga, to a wannan daren za a saukar da shi. It's like kaman a wannan daren Allah yake budget.
Okay.
Yawwa, duk abin da zai faru a shekarar da za ta biyo baya, to a wannan daren ake saukar da komi da komi.
Mm. Mm.
To sai kuma na huɗu sai aka ce salamun hiya hatta matsal alfajir. Shi karan kanshi daren aminci ne gaba ɗayansa har zuwa fitowa alfijir. Saboda haka daga zaran daren ya shiga, wato aminci ne a cikinsa har sai alfijir ya fito.
Ya sauka.
Saboda haka kin ga a wannan kwanaki guda 10 duka waɗannan alkhairan da ake magana ba za a same su ba sai a cikin wannan kwanaki guda 10.
Mm.
Domin ko da a watan Ramadan ɗin ne waɗannan kwanuka wato sun fi fifiko akan sauran kwanakin, saboda waɗannan alkhairan da Allah ta'ala ya tabbatar mana da samuwarsu a cikin wannan dare na Lailatul Qadr, da kuma alkhairan da ke tattare wajen yawaita ibada, kuma watan yana ban kwana, kuma kusan a lokacin ne Allah yake ‘yantar da bayansa a maimakon shiga gidan wuta ya dawo da su gidan aljanna, wanda muna fatan muna ciki insha Allah ta'ala.
Mm. Mm.
To wannan shine kaɗan daga cikin alkhairai. Saboda haka kuma a nan ana nuna mana wato duk irin abin da kake kusan kai doubling, ya zamanto ka ninninka.
Mm.
In sai yawwa in salloli kake ka ninninka ka ƙara, idan karatun alƙur'ani kake ka ninninka ka ƙara, in azkarai kake ka ninninka ka ƙara, in kyauta kake ka ninninka ka ƙara, sadaka kake ka ninninka ka ƙara, duka dai ayyukan alkhairai.
Abubuwan da kake yi. Mm. Mm. Mm.
Sannan wannan dare ana fatan kowane musulmi ya ƙoƙari ya zamanto wannan dare ya riske shi ko ya riski wannan dare, saboda alkhairan da ke ciki, mala'iku su zo su same ka kana zaune ba bacci idan ka biyu kana ta ibada, ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Mm. Mm. Gaskiya.
Ko kana salloli, ko kana karanta alƙur'ani, ko kana istighfari, duka dai gwargwadon abin da ya sauƙaƙa.
Haka ne.
Saboda kwata-kwata a nan ba a son bacci, ba a son lalaci, kuma ko da mace tana jinin haila ne ana so ta zauna.
Haka ne.
Eh, kace amfani da cewa dan ina haila ba zan yi sallah ba, a'a, za ta iya zama ta yi istighfari da makamantar irin wannan, ta ma zauna don girmama daren.
Ok, ba sai ta yi sallah ba. To.
Yawwa, to alkhairai ne a ciki. Niyyar duk da take da shi wanda inda tana tsarki za ta yi sallah ne, za ta yi, Allah zai bata wannan ladan.
Okay.
Saboda ko haila mace take ta ƙoƙari ya zamanto ta samu wannan dare na Lailatul Qadr.
Da.
To ana samun shi ne a cikin kwanaki 10 ƙarshen nan. To amma ba a kowane dare ba ne, kamar yadda shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam bayani ya ce ku neme shi a dareren mara. That is yawwa, kaman menene, odd number.
Mara, menene mara, malama? Okay, odd numbers.
Yawwa, 21, 21, 23, 25, 27, 29.
Mm. 23. Okay.
Yawwa, to dai malamai sun yi maganganu akan samuwar daren.
Mm.
Yawwa, da yawa an tafi akan a waɗannan dare ne na mara.
Mm.
Wasu kuma malaman da yawa sun tafi akan cewa daren 27 ne Lailatul Qadr yake sauka, amma Allah shine masani.
Mm.
Amma dai a nan mafi alkhairi wato mutum ya raya dukkan kwanukan kawai.
Kar ya cancance.
Yawwa, kar ka caccanza ka kuma ka riƙa, kin san halin mu, kar ka riƙa cewa to an ce a dare saboda haka 20 bari in share bacci na sai in farka 21 ba zan yi bacci ba. 22 in share bacci na, 23 sai in tashi. Tun da dai aka ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a lokacin ma yake ƙara ɗaura ɗamara. To kin ga mu yi koyi da abin da annabi ya shine zama lafiya a gare mu, kuma shine samun alkhairi a gare mu.
Gaskiya.
So mai ƙoƙari mu raya daren, haka ake so, domin watan ma yana ban kwana ne.
Gaskiya. 20 da malama, ba 20 ba, ina son na ce wato kwana 20, 11, 19 fa tana ciki?
A'a, daren 21 ne daga idan ke farawa yauwa.
Ok, don wasu suna ganin cewa daga 19 ne ake cewa ake saka ran.
21, 23, 25, 27, 29 gwargwado.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
To ga mata da ba su da tsarki a wannan lokacin, za su iya kawai ko ba alwala su zauna su yi?
Shi ne ainihin magana na ce kamar ga mai haila, mai jinin biki, tana iya tashi a wannan lokacin ta raya daren da azkarai, babu laifi.
Mm. Eh. Ok, ba sai ta yi alwala ba?
A ba su to ai ba za ta yi sallah ba, wanda bai da tsarki ai baya sallah.
Eh.
Kin ga ba magana, a'a, ba wannan kawai.
Eh, kin san
Saboda haka dai ta tsaya dai ta idan ta a buɗe ta raya daren don girmamawa, kuma duk abin da ta ƙudurta da za ta yi inda tana da tsarki, wataƙila salloli za ta yi, karatun Ƙur'ani za ta yi, a'a tasbihi za ta yi ta yi, azkarai za ta yi ta yi, to Allah zai bata waɗannan ladan da ya zamanto in musamman sallar da ba zai yiwu ta yi shi ba, musamman taɓa Ƙur'anin da ba zai, to Allah zai bata ladan duka waɗannan abubuwan.
Haka ne. Eh. Mm. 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 Ok.
To kin ga in ta zauna tana istighfari, tana neman tuba ga Allah, ta raya dare ran, yayi daidai, alhamdulillah.
Haka ne. To malama, ga mata masu zuwa masallaci fa, wasu sai su ce ba sa son su yi a gida, sai dole sun fita sallah daren nan.
Eh, ba a hana mata zuwa masallaci ba, amma dai mafi rinjayen malamai sun tafi dai akan mata su yi salloli a gidajensu.
Mm. Ok.
Shi ya fi alkhairi.
Eh.
Saboda haka sai dai kamar yadda waɗansu ke ganin cewa idan suna gidan ƙarshen ta za su yi bacci ko wani abu ya ɗauke musu hankalin da ba za su iya yin ibadar ba inda za su je cikin jama'a.
Mm. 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 Haka.
To su je cikin jama'ar su yi yafi.
Mm.
Saboda akan ka zama malalaci baka samu alkhairan da ke ciki ba, in ka je masallaci za ka samu natsuwa kai ibada kana ganin jama'a, to alhamdulillah sai ka je masallaci.
Mm.
Amma matar take ganin tana da ƙarfin imanin za ta ibadar ta a gida, to ta yi a gidan ma shi fi alkhairi.
Mm.
Na'am.
Ya kamata malama ki yi faɗakarwa, yawancin mata wasu abin da ya sa wannan question ɗin ne ni na ɗauko hoton shi da kaina. Wasu suna zuwa masallacin nan sai ki gani ana hira ne, wasu kuma sai ki ga wajen dandali ne har ana kallon ma mutane a tamfuna da kuma abubuwan da ma aka yi tsakan daren nan.
To ai shi yasa mafi yawanci dama malaman da suka tafi akan cewa mata su yi sallah a gida dama irin waɗannan abubuwan suka hango.
Mm.
Yauwa, saboda haka in dai zaki je masallaci a gaskiya dan ya zamanto kawai hira za ku, ko kuma kallon me kika ɗaura me na ɗaura, ko kuma kallon yaya matsayin wane yaya matsayin wane da abubuwa, to gaskiya in mutum bai hankali ba, maimakon ya ce ya tafi neman lada ne, to zunubi zai ɗebo.
Mm. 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 Haka ne.
Saboda haka mafi natsuwa shi ne mutum ya natsu a gidan shi ya ibadarsa shi kaɗai a natse, ya fi masa akan irin waɗannan abu.
Mm.
Kuma ko da masallacin kake zuwa, idan ka fara ganin masallacin ya fara juyewa, matuƙar masu kula da masallacin in ba su tsawatar sun ɗauki matakai ba.
Mm. Mm.
Saboda akwai masallacin da hatta itikaf nan da ake yi, zaman masallaci wanda shi ma a goman ƙarshe ake yin sa.
Mm. Mm.
To sai ka ga cewa wasu matan sai su ce za su yi itikaf ɗin nan, amma gaskiya mafi yawanci abubuwan da ake a wannan lokuta bayi da kyau.
Mm.
Yauwa, sai ki ga kamar an je competition ne.
Haka ne.
Ki ga wasu masallatan har akwatuna ake jawowa yadda kika san mace za ta wani gari te abin nan ko kuma za ta gidan biki.
Haka ne. Mm.
Saboda haka in aka je ana kallon wani irin akwati kika turo kika zo da shi, saboda an zo kawai za a itikaf. Gaba ɗaya sai hankalinsu ya tashi daga ibadar da ake nema sai ya koma kuma harkokin da ake yi na duniya.
Ibada. Mm.
Kullum mutane su riƙa fahimtar cewa in aka ce an shiga wani yanayi na ibada, to ibada ce ake so a yi.
Haka ne.
Ba magana ba ce ta a zauna kuma aka dan ba zai yiwu in baro gidana in taho masallaci kuma sannan in ce a masallaci zan zo in kama hira ba.
Mm.
In ga wannan kasara ce ma babba.
Haka ne.
Saboda haka babu alkhairi a cikin zuwa masallaci in dai zaka zo masallaci ka kama hira ko ka kama kallon zanin wance, wani lokaci ba ko a kama tsegumi da makamantar irin wannan.
Mm.
Wani lokaci za a je an ce an tafi itikaf ɗin nan amma ana kallon wannan akwati kika zo da shi. Wani lokaci za a kawo abinciccika sai a riƙa kallon wani irin food flasks aka zo da shi, wanne ne wancan ya zo da shi. To kinga duk irin waɗannan kwata-kwata ya tashi ma daga sabga ta addini ya koma wani abu daban.
Haka ne.
So a maimakon mata su yi wannan, gwanda su natsu a gidajensu su yi sallah. Kamar yadda na faɗa, mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa mata su yi sallah a gidajensu.
Mm.
Amma ba wai an hana mata ba, hadisai sun nuna mata su je, kar kuma hana wato ku matan ku zuwa masallaci, duka hadisai sun tabbatar da wannan.
Zuwa masallaci ba.
To amma inda za a hangi fitina wadda zai zamanto matan maimakon sallar ana zuwa yin wani abu ne daban, to gaskiya su zauna a gida su yi sallah ya fi alkhairi.
Mm. Mm. Mm.
To malama, falalar ba da zakatul fitr fa?
Zakatul fitr sunna ce mai ƙarfi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya sunnata mana yin ta, wanda ana bayar da ita ne a lokacin da ya zamanto an zo ƙarshen azumin watan Ramadan, wanda ciyarwa ne da ake so a bayar kowane mutum ɗaya a auna mudunnabi 4, wato a bayar a mamadinsa.
Haka ne.
Shi hikimar ba da wannan zakatul fitr wato ta tattari abubuwa kamar haka. Na farko tukuna, dama miskinai ake ba, mabukata wanda suka zamanto ba su da shi.
Okay.
To an yi wannan hikimar ne ya zamanto a fitar da abinci a ba su saboda a hana musu roƙo ranar sallah.
To.
Ya zamanto su ma su zama suna cikin farin ciki. Kar ya zamanto ranar sallah ranar idi ce, ranar da ake farin ciki, ya zamanto kuma mutum yana zillumin abin da zai ci.
Yana ƙunci wato.
Yana kunci. To sai aka ce ku mawadata ku fitar da zakatul fitr ku ba su yadda za su samu natsuwa. Wannan kin ga alkhairi ne kamar na sadaka da mutum zai ba. Na biyu, zakatul fitr tana zama kamar shara ne a azumin bawa.
To.
Menene shara? Kin san aka ce an yi shara da ta ake fitarwa.
Haka ne.
To duk da watan Ramadan wata ne na rahama da Allah ya yi mana, amma sai kin samu cewa wasu ba sa rabo da ƙananan zunubai.
Haka ne. Haka ne.
Eh, wani lokaci zaki ga an kame an bar wasu manya-manya, amma ƙananan nan yawa kin ga daga ciki wani bai iya kame bakin shi sai yayi gulma, yayi tsegumi.
Ba za a hana ba. Haka ne.
Wani sai ya ma wani sharri da bakinsa, dan zai faɗi wata maganar da bata dace ba.
Haka ne.
Wani komin abu sai ya takali faɗa, sai ya ja wani faɗa. Wani duk yadda mutum ya kai ga kaucewa sai ya zunguro abin da sai an yi husuma a cikin watan Ramadan ɗin.
Haka ne.
Kin fahimce ni?
Na fahimta.
Yawwa, wani a cikin watan Ramadan ɗin sai ki ga wato wasu abubuwan da ya zamanto kamar yanzu maganar masallaci da muka yi. Ana watan azumi wata za ta kama hanya ta tafi masallaci, ita fashion kawai ya kai ta.
Haka ne.
To kin ga akwai ƙananan abubuwa da ya zamanto duka ba a son su a watan Ramadan, amma ɗan adam mafi yawanci sai ya yi su. To har ila yau ne wato rahama irin ta Allah subhanahu wataala da kullun yake mana, ba mu ma roƙe shi ba yake mana. To zakatul fitr tana share waɗannan abubuwa. Wato ma'ana dai Allah dai son mu yake da rahama ne.
Gaskiya.
Tun da ya kawo mana da watan Ramadan ɗin nan, ya buɗa mana ƙofofin aljanna, to ya ba mu invitation. Gayyatar mu yake ta yi, ya buɗe ƙofofin duk gata nan sai fa wanda baya so ya shiga.
Haka ne.
Gidan da baya so mu shiga kuma duk tun daga daren farko da aka kama na Ramadan sai Allah ya sa aka kulle ƙofofin wuta gaba ɗayan su.
Gaba ɗaya.
Kin ga a nan duk gidan da aka kulle maka ba a buƙatar ka a ciki. To haka Allah ya mana rahama. Nan yana kore mu, baya buƙatar mu a wannan gidan. Nan kuma yana mana maraba, ya ba mu invitation. Saboda haka mu zo gidan aljanna kenan. To duk da haka sai aka ce mana ga wasu abubuwa kuma kan mu yi a cikin daurar da muke zagaye watan Ramadan ɗin da za mu gidan aljanna. Sai aka ce kan mu to wani sai yayi. Duk da haka dai ita aljanna ai ba ta karɓar datti. Dan haka shi yasa sai kuma aka sunnata mana wannan zakatul fitr, minin tana zama shara, ta share ne dai Allah na buƙatar mu dai salin alin ya zama to mu samu shiga gidan aljanna ɗin nan. To wannan kin ga shine hikimar ba da wannan zakatul fitr. Kuma kamar yadda na faɗa, ana ba da ita ne ga mabukata wanda ba su da shi.
Marasa lafiya.
Kuma ana so a fitar da ita like kamar a ce ana jibi sallah ko ana gobe sallah ko kuma wayewar garin sallah kafin a tafi idi.
Okay.
A lokacin aka fi so a ba da zakatul fitr.
Ok, ba a bayarwa wato ranar ɗayan sallah haka, washe garin sallah kenan.
A ana bayar da ita ne kafin sallah.
Ok.
Yau like 2 days, kwana 2 zuwa sallah, kwana 1 kafin sallah, ranar sallah ɗin kafin a tafi idi.
Zuwa ran sallah. Ok.
Yawwa, to a lokutan ake so ya zamanto a auna zakatul fitr a baya. Kuma sannan mudun nabi da muka sani dai na al'adar mu, to ana auna 4 ne. Shine sa'i guda ɗaya. Kowane mutum yana ɗaukar sa'i ɗaya, shine mudun nabi guda 4 ɗin nan.
Ok. Za a cika shi tam?
Za kuma yau za a cika shi tab sai a bayar a madadin mutum ɗaya.
To.
Kuma za a bayar ne daga irin abincin da like al'ummar da kuke abincin da suka fi ci, to daga irin wannan abincin ake so a fitar a baya.
Ok.
Eh, kamar watakila mutanen wurin sun fi yawan cin shinkafa, to in so samu ne sai a ba da shinkafa. In ba halin shinkafan, su masara, su dawa, su gero, wake, alkama, duka gyaɗa ana fitarwa duk a ba da zakatul fitr da su gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Ko da garin rogo ne, akwai ɓangaren da su garin rogo suka fi ganin muhimmancin su, to tunda abinci ne ake so ne a ba mutum.
Saboda haka in kila a wannan ɓangaren an fi cin alabo, an fi cin koshi, duk zaka iya aunawa ya zamanto ka ba da zakatul fitr da shi.
Ok.
Eh.
Wato duk wa'innan abubuwan abin da aka fi ci ba a cancanci sai ga abin da za a yi ba.
A abincin da mutanen al'umma suka fi ci shi ake so, kuma ana son kyautatawa in za a bayar a ba da mai daɗin da aka fi ci.
Ok.
Kin gane? Like kamar misali yanzu kamar ki Hajiya Aisha kina da halin shinkafa, sai ki je ki ɗebo masara.
Na gane. Eh. Eh.
Kin ga bai yi ba. Ke ma kanki ba ki ji daɗi ba, ko ba haka ba ne?
Bai yi ba. Haka ne.
Sai ki ga cewa to ai na fi son shinkafa kuma ina da halin shinkafan nan.
Gaskiya kam. Gwanda ka ba da shi.
Ai an ce ka ba da abin da kake so kai ma.
Mm.
To saboda haka kin ga sai ka ba da shinkafan nan.
Mm.
So kullum ba a so ba a yi ma Allah wayo, kamar yadda wancan shiri da ya gabata muka yi akan maganar zakka.
Haka ne. Zakka haka.
Allah ya ba da zakka sai ka dinga ɗan fincila, ka ce wai kai ba za ka sake ta ka bayar yadda kai yadda Allah ya saka maka dukiyar, wai kuma kai ba za ka sake ta ka bayar, sai kai ta wani kwana kwana, kai ta wani haka haka da sauransu.
Mm. Haka ne.
Ba ka so dai ka sake ka buge, kamar yadda kika ce a kama sayan atamfofi da sauransu, wanda in ta ɗauro ba atamfofi an ce kuɗi ne ka cire kawai ka miƙa musu kuɗin, shikenan ya fi ka sai musu atamfa, ƙila ba atamfa suke buƙata ba da sauransu.
Haka ne. Eh. Gaskiya kam.
Kamar haka shi ma a zakatul fitr ɗin, idan ka tashi zaka bayar, ka bayar da abu mai daɗi wanda aka fi so, yawa shi ya fi alkhairi, domin duk abin da kai kyautatawa akan bayan ma sharuɗa da aka ɗora kai kyautatawa, Allah ya ce to kyautatawa a gurinka za ta koma.
Wanda ka fi so. Mm. Haka ne. To idan za ka ba da zakata wannan abincin kawai za ka bayar, ba za ka ba da na cefane ba, ko kuma a'a za ka haɗa da wani abu na cefane?
A'a, zakatul fitr ita aka ce ka ba, amma in ka ƙara
Eh. Eh.
da alkhairi to fa huwa khairul lah.
Haka ne.
Eh, to alkhairin gare ka yake.
Haka ne.
So kin ga harin lada ne.
Eh.
Misali yanzu ka auna mudunnabi 4 na shinkafa ka ba mutum.
Eh.
Saboda haka in zai dafa ta, wato sai ya nemi icce, gishiri da waye waye, misali ake yi.
Haka ne, haka ne. Eh.
So sai kuma sai ka ɗauko ɗan 1000 sai ka ce to gashi ka ƙara. Kin ga farin ciki zai wanda ka bai mawa.
Gaskiya.
Zai ji daɗi, to kuma Allah ma haka zai ji daɗi, shi ma sai ya maka ƙari da ladanka da kuma kyautatawa.
Haka ne.
Amma a nan dai ba wai an ce dole sai ka kawai ga abin da aka ce mai, amma ana magana ne in ka yi kyautatawa to falillahi alhamdu babu laifi a ciki.
Eh. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Koma ga tambayar mu na ƙarshe, mun ga lokaci ya ƙure, za mu yi magana akan menene bambancin sadaka da zakka.
Bambancin sadaka da zakka, kamar yadda a wancan darasi da ya gabata mun ɗan yi bayani kan zakka gwargwadon iko, gwargwadon fahimta, duk da babin zakka babi ne mai faɗin gaske.
Mm. Mm. Haka ne. Gaskiya kam.
Yawa, so duk abin da muka faɗa mun faɗe shi ne sama-sama.
Eh.
Saboda haka shi zakka wajibi ne.
Mm. Okay.
Eh, Allah ne ya wajabta ta.
Mm.
Tana ɗaya daga cikin shika-shikai na addinin musulunci.
Mm.
Amma ita tana wajaba ne akan wanda yake da dukiyar.
Mm.
Kin fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, sai ka mallaki dukiyar da ta isa a yi mata zakka sannan zakka ke hawa kanka.
Haka ne.
Ai kamar tafiya aikin haji ne.
Mm.
Baka isa ka je aikin haji ba sai idan ka na da kuɗin da zai kai ka aikin haji, ko da guzurin da zaka tafi shi, duk wasu ka'idoji da aka shimfiɗa sannan take wajaba.
Haka ne. Haka ne. Mm. Haka ne.
Inda an ce mana wajibi ne dole mu aikin haji, duk da an shiga uku.
Wallahi.
Dalili saboda wani sai dai a ƙona shi kuwa dan ba shi da kwata-kwata, wani kuɗin motar da za shi nan da Legas ma bai da shi, ballantana maganan zuwa haji.
Ba shi da kuɗi. Haka ne.
To kin ga su wato da aikin haji da zakka kusan suna tafiya ne da wani mataki iri ɗaya, sai in an samu damar sai da dukiyar da za a yi.
Gaskiya. Haka. Mm. In babu ba za a yi ba.
Yau in babu ta sauka a kanka, duk wanda bai da halin da zai yi to ta sauka a kan shi, kin ga sauƙi ne da su.
Haka ne.
To ita ce zakka, amma matuƙar kana da dukiyar to fa ta zama wajibi dole compulsory a kanka sai ka fitar da wannan zakka.
Mm. Mm.
Kana da dukiyar da ta kai matsayin nisabin da za a yi mata zakka dole ka fitar. Kin ga ita wani abu ne dole, kamar yadda aka wajabta mana azumi dole, sallah dole, aikin haji dole inda hali, zakka dole, to tafiyar su guda.
Haka ne. Haka ne. Haka.
Amma ita sadaka wani abu ne wanda mutum yake yin shi an so ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da shi da yi sadaka.
Mm.
Ita sadaka takan zama dalili na samuwar wani abu na alkhairi a wajen Allah, gafara a wajen Allah, rahama a wajen Allah, afuwa daga wajen Allah, yafiya daga wajen Allah a sanadin sadaka.
Mm. Mm.
Sannan tana kau da damuwa.
To.
Yawwa, sannan sadaka takan tsarkake mutum ma gaba ɗaya.
Haka ne.
Yawwa, so ita wani abu ne wanda wata ibada ce wanda kai yawwa mai zaman kanta, wanda amma kai ake so ka yi, ba wai an wajabta maka ba ne, amma wani abu ne wanda ake so ka yi.
Mai zaman kanta wato. Mm.
Saboda haka kamar ka yi ka sadaukar ne, bari in bayar in riƙa miƙawa.
Mm.
To sadaka tana da kyau.
Mm.
Ita sadaka ma banda ta dukiya ko ta abinci, hatta dariya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murmushi ma sadaka ne, kyakkyawar magana sadaka ne.
Sutura.
So kin ga akwai waɗansu abubuwan ma da mutum zai yi shi a aikace wanda suna zama a matsayin yin sadaka.
Haka ne.
Akwai azkarai, Da su tasbihi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma idan ka yi su duk sadaka ne.
Mm. Haka.
Yawa, to in ka yi su kuma za a baka lada.
Mm.
To shine bamban su. Shi wancan zakka dole ne, wajibi ne, matuƙar kana da dukiyar da ta kai ta isa a yi mata zakka ya zama dole.
Mm. Haka.
Ita kuma sadaka wani abu ne wanda kaman kai ake mustahabbi ne, an so ya zamanto kana yi, kuma tana kau da fushin Allah subhanahu wata'ala, yawa tana kau da fitina, tana kuma kawo biyan buƙata, because akan yi tawassuli da sadaka.
Mm. Mm. Fitina. Haka ne.
Eh, kila kana da wata buƙata sai ka ce bari in dafa abinci in ba mutane, Allah na yi wannan, Allah kamun kaza ni ma. Yau wato eh, akan yi da ita duka, alhamdulillah.
Ok, tawassuli kenan. Ok. Malama, tambaya ta ta ƙarshe a nan wanda zan yi ga mutane masu yin gaba a cikin wannan watan, ba sa magana da junansu, shi kuma a matsayin mai ibadar tasu take?
To gaskiya malamai na tsoratarwa akan irin waɗannan abubuwan.
Mm.
Eh, wani lokaci akan cije akan abubuwan da bai dace a cije ɗin akai ba.
Mm.
Saboda haka kullum haƙuri da yafiya wani abu ne wanda addinin musulunci ya shimfiɗa mana.
Mm.
Duk da mu mutane halayyarmu ya bambanta.
Haka ne.
Eh, wani a lokacin da kike ganin ke baki ɗauki gabar ba, a lokacin shi ya ɗauka.
Haka ne.
Eh, wani lokaci a lokacin da ke baki ɗauki zafi ba, shi lokacin ya ɗauki zafi.
Mm.
So akwai mutanen da duk yadda kika so ki mu'amalar da su ta haƙurin da kar ai gaban su, ba su ga haka ba.
Mm. Mm.
Yauwa, akwai su, to wanda kuma duka wannan kuskure ne. Ba a son tsanani akan cikin, wato ko saɓani ka samu da mutum kar ka tsananta.
To.
Eh, ba a son haka nan.
Mm.
Duk abin da ya taso abu ne mai sauƙi a warware shi. Shi yasa kullum Alƙur'ani ya ce mana wasulhu khair.
Mm. Mm.
Wato yin sulhu alkhairi ne. Idan al'amari ya taso wanda aka samu saɓani a yi sulhu.
Mm.
Kuma in ana tare da mutane, kuna tare sai kuka ga wasu sun samu saɓani, to haƙƙi ne akan ku, ku da kuke tare su ku yi sulhu a tsakaninsu. Wanda da yawa yanzu ba a cika yi ba. Yanzu ko dambe ne a hanya sai kiga mutane they prefer su sa waya su riƙa, sai kaga mutane sun tsaya kawai, mutane na dambe suna dukan jikinsu.
Sai bidiyo. Mm.
Maimakon ku dage ku sa ƙarfi ku raba ku hana, sai kaga sai a koma kawai sai a ta ɗauka a bidiyo, abin da suka fi so bari su yaɗa ba duniya. Kin ga wannan kuskure ne. A musulunci babu wannan.
Gaskiya ne. Mm.
Yawa, ba a son a ga fitina. Musulunci ya hana fitina, an hana ta yaɗuwa. Saboda haka haramun ne gaskiya yin wannan gaba ko ba a watan Ramadan ba ma.
Mm.
An haramta. Saboda haka shi yasa in kana da wani damuwa game da mutum, ya zama to ka amayar masa da damuwarka ga abin da kamun wanda ban ji daɗi ba da sauransu.
Mm.
To wannan shine.
To Allah ya sa mu dace, lokaci ya ƙure.
Amin amin amin.
To ina ganin a babinmu na gaba za mu ɗora a inda muka tsaya.
To Allah ya ba mu iko.
Amin summa amin. Masu kallon mu, ina fata kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da malama, kuma ina fata kun ilmantu a abubuwan da ta fayyace mana wanda muka shiga duhu a tattare da shi. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Aisha Salisu Muhammad wanda ta gabatar da shirin da kuma babbar baƙuwarmu wanda ta zo, Hajiya Halima, nake ce muku mu haɗu a babi na gaba kuma fi amanillah.